السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Godiya tabbata ga Allah mai kowa mai komai, sarkin adalci, sarkin da babu na sarki sai shi, alimul ghaibi wa shahada lima yurid, wanda ya ƙara kaddara saduwar mu da ku a wannan tasha mai tarin albarka, watan Sunna TV, daga gidan kowa. A wannan darasi namu da muke yi na tunatarwa, na nasiha wa 'yan uwa musulmai a wannan wata mai tarin albarka na minti biyar biyar. Da fata muna cikin ƙoshin lafiya. Idan mai kowa mai komai ya yarda, cikin ikon Allah da rahmarsa da ƙudurarsa, yau za mu yi dubi ne ga watan zakatul fitr, watan shine zakan fidda kai da ake faɗa. Zakan fidda kai dai ana yin shi ne a ƙarshen watan Ramadan, kuma ana fitar ne da mudannabi a guda huɗu wa mutum ɗaya, wanda shine equivalent to sa'i ɗaya kenan. Idan sa'i ne za a cire guda ɗaya, kuma mudannabi ne ana cire guda huɗu, wanda ana daidaita shi kamar da hannun mutum ake cirewa. Shi wannan mai gida ne wanda iyalansa suke ƙarƙashinsa ko masu aiki, ba wai kawai sai wanda ya haifa ba, wanda da yake ciyarwa, wanda yake cirewa suke ƙarƙashinsa, su suke, shi yake cire musu. Sannan an fi so ma a cire shi kamar 27 zuwa dai har a 29 dai ana cirewa. To wannan cire wanda ake, an fi so in za a cire shi, a cire da abincin da aka fi sabawa da shi a garin. Misali yanzu ba zan zo in ce nan gurin zan zo in cire da garin rogo ba, za a cire da garin rogo. Mun san dai misali a ce mu ce a Bauchi an fi sanin shinkafa, an fi sanin masara, su dawa, an fi sanin haka. To idan aka inda environment din yake, inda ka fi sabawa da abinci, da wannan abincin za a cire, ba za a je a kawo ne abincin da mutane ba za su ci ba. Sannan mun san yadda ake wahala yanzu, mutane da yawa suna fama. Idan aka samu aka cire da wuri, to za a taimaka wa mutane wajen su ma su dafa su yi walwalan sallah da shi. Sannan a haka za su san yadda za su sarrafa. Yana da kyau a cikin ihsani da kuma kyautatawa, idan za a bayar za a iya hada da kayan miya ma, za a iya ɗaukan kuɗi a bayar wanda har za a yi cefane a yi wannan. Ka ba da shinkafa ba laifi ba ne, ka haɗa musu da man gyaɗa, ko ka haɗa musu da manja, ko ka haɗa da nama da tumatir ka bayar, su je suna murna, su ma suna farin ciki za su yi sallah. Sa'annan mun duba wanda masu bara, irin wanda suke fita, miskinai suke zuwa su je su yi bara, su ma an gani a wannan lokacin su ma ba za su fita bara ba, za su zauna a gida, su ma at least sun samu wani abun da za su ci. In ko sun samu abun da za su ci, kaga an taimaka. Sa'annan kuma a yi ƙoƙari, wani lokacin za a samu kamar maza sun fita sun tafi kamar itikafi da nake faɗa, ba su dawo ba, za su iya cewa matansu su cire musu, ko kuma su ce manyan 'ya'yansu su cire musu. Wasu kuma za a samu sun tafi Makka ma ba sa nan, to a nan gida za a cire, sai a gaya musu yadda za a cire. To wasu abin da suke shine ba za su cire su ba mu marasa galihun da ake faɗa ba, da za a ba su mabukata da suke mata a ba su, a cire a ba su, sai ta ɗauka sai ta kai gidansu. Mata muna fada abun mamaki, wallahi muna da abun mamaki. Sai ta ɗauka, maimakon kuma ta ba wa wayannan da ake buƙata, a sai ta ɗauka ta kai gidansu. Wata kuma ba haka za ta yi ba, sai ta haɗa da sata. Miji baya nan, sai kaga ta ɗebi abin da ba shi ne ba, ta kamfata duk ta je ta kai, sai ta ce ya zo ya ce aya kaza kaza, ta ce ai lokacin da muka cire dawun nan ne shine muka je aka je aka kai. To wannan ba daidai ba ne. Mata ya kamata mu zamanto masu amana, mata mu zamanto wanda ake yarda da mu. Ko mijinki baya nan, duk lokacin da aka ce ke ne, zamanto ke din ne. In kika yi magana an san ke ne, ke ne. Amma babu kyau a baki amana a matsayinki na matar gida, yau ki ci amanan mijinki, ki ci amanan ƴaƴanki, ki ci amanan kowa, bai yi ba gaskiyan al'amari. Sannan in an zo kuma ke da zaki zo ki zamanto wanda zaki sarrafa abinci a cikin gidanki a matsayinki na mace wanda zaki sarrafa abinci, wani irin abinci ya kamata ki sarrafa? Ki san irin abincin da ya kamata ki sarrafa, ba na almabazaranci ba. Idan aka baki kuɗin nan kina kimanta, ya kamata mata mu zanko muna da plans a rayuwa. Ki kimanta lokacin da zaki dafa, me ya kamata ki dafa. Idan shinkafa zaki dafa, ba kullum ake shinkafa da miya ba, ba kullum ake shinkafa da miya ba. Shinkafa da miyan nan ana iya yin burabuskon shinkafa. Shinkafa za a yi burabusko, ki koyan da ake burabuskon shinkafa, ana masa da shinkafa, ana tuwon shinkafa, a yi miya mai lafiya, a ba wa gida ne wani abu daban. Misali yanzu idan wanda suka saba ne da masara, za su yi miyan kuka. Miyan kuka a yi ta miyan kuka mai kyau, Allah ya hore a samu dan man shanun nan, a yi something different. Idan za ki drinks ne, in kina son ginger ne, za ki so kina so abin sha irin su ginger, irin su wanda ake drinks kamar da ana yin da lemongrass da apple. Lemongrass ɗin da muka gani, ana iya markaɗa lemongrass a haɗa da apple. In aka haɗa da apple, a yanka ku lemu, lemun ɗanyen lemu a yanka a sa a ciki. Wani irin drink ne shi ma da ake son shi, ake shan shi yayi daɗi, a samu nutsuwa. Sa'annan abin da yasa nake insisting da su lemongrass ɗin da su na'ana, an yi amfani da maiko, akwai gida da yawa da suke amfani da maiko. Shi wannan yana cikin abin da yake tace maiko, ya fitar da maiko a jiki. Kar a zo a gama Ramadan kuma a zo jiki ana ta kasala, jiki ai ta kasala, jiki ai ta kasala. A'a, Zamanto a ta gyara duk abin da za mu ci, mu gyara shi, a samu nutsuwa, a san dai sallah ne. Mata, mu koyi abinci gaskiya, wallahi mu koyi abinci. Wani namijin yana yawo ne, yana kwaɗayi ne a waje saboda baki iya girki ba. Ki koyi girki, musamman dan sallah da ba zai asara ba. Abokanai za su je, yan wada abokan arziki za su. Dan Allah mu gyara mata. Allah ya mana albarka, ya sada mu da alkhairi, ya sa mun ɗauki darussa daban-daban a cikin wannan minti biyar biyar da zai mana alkhairi duniya da lahira. Fasubhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.